في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ya yi sama.
Ya yi sama. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Dattijawan sunna na garin Galmi, Allah ya gafarta wa Alhaji Musa, Allah ya mishi rahama. Yayanmu sarkin malamai kuma ɗan uwanmu na gwagwarmaya zuwa mutuwa insha Allah, Allah ya ji kansa galo,
Amin.
Ya yahe mishi. Alhaji Isa, shugabannin wannan majalisi, musamman Alhaji Lawal, manyan malamanmu na jamhuriyar Nijar daga Banni da kuma wannan gari na Galmi da kewaye har daga Madawa, shugabannin JIBWIS daga Nigeria, 'yan midiya na Nigeria da kuma Niger, masu sauraronmu daga world side namu daga Abidjan a halin yanzu yanzu. Jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ne 15 ga watan Muharram, hijira shekara 1444, ya yi daidai da 13 ga watan Agusta Ot, miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2022. ‘Yan uwa musulmi, sauran baƙi, kun saurari manyan malamanmu, yaro da gari abokin tahiyar manya. Wa'annan bayan Allah da su da ma wa'anda ba samu hau mimbarin ba a yau sai gobe, dukansu Allah shi mana albarka ga baki ɗaya. Dr. Suleiman Bawa ya ba da lissahi na Malbaza, amma dai Galmi ina jin bai wuce shekara 15 zuwa sama kaɗan ko? 12 ne ko? Yes.
A ‘yan uwa, kamar yadda bayani ya gabata, wannan mimbari namu ba mun zo ne don mu musuluntar da mutane ba. Mun zo ne don mu wayar wa masu rabo ga Allah, mu wayar musu da kai, a wanke zukata, a gyara ƙwaƙwalwa, a koma ma asalin musulunci tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, kuna jin kowane malami ya hau sai samu wani darasi, sai ka yi tsammanin kawai ya kamata a bar shi ma shi kadai ya canye ma lokacin. Allah ya saka musu da alkhairi. Ga munan da sauran hafizan Ƙur'ani da malamai wayanda in Allah ya da duka za ku ji sautukansu. Hikima da yasa nake yawan tahiya da su, Malam Husaini Abubakar Giro yana gida saboda daura da baki da za mu yi daga Ghana. Wannan ya faru ne saboda alamu sun gwada cewa dai komi nisan jiha ƙasa ta yi. Don haka ya za mu yi mu kawo muku malamai suna nan kullum zan fita wurin wa'azi, wallahi wasu sai an ce su yi haƙuri. Don a samu dai a tabbatar muku da cewa in dai da'awa ce ta sunna, ko wani ya wuce wani na nan. Domin Alhaji Musa lokacin da ya rasu da accident, mota ta buge shi, an kaddara cewa shi kenan mun tsaya cak. Sai ga shi Allah cikin rahama shi ga malamai dai an samu, ga su kun gani da idanu, ga su a Sheikh Hamis, ga Sheikh Hussein, ga tajirai Alhaji Umaru Isa, ga shugaba, ga matasa wayanda su sarkin malamai suna ƙarfafa su don kafa addini da kuma ƙarfafarsa. Don haka Galmi ta tashi ma daga inda ni na bata. Don haka Allah ya saka muku da alkhairi. Amma ina jan hankalinmu tare da ku cewa mai hatara da shedan. Shedan wato wani irin tsoho ne wanda aka yi annabawa duka a gaban idon shi. Duk manzannin da aka yi na duniyan nan, wallahi a gaban idon shi aka yi su. Dukkan abin da ake ciki ta hanyar halakar da ɗan adam da jinnu, wallahi ya sani, ya sani. Don haka akwai buƙatan mu zare, mu ƙara zare ƙafafun wandunanmu, mu ga cewa bai kai ga biyan buƙata ba. Domin wata aya mai ban tsoro a cikin Alkur'ani da Allah ya faɗa game da shi cewa innahu yarakum huwa
إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم.
Sai ya ce
إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Don haka nan faqatilu, to wa idza fa'alu fahisha.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها.
Alhali
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Subhanahu wa ta'ala yana mana hannunka mai sanda, ko da kai ahali sunna ne, wallahi ba zai rabu da kai ba, sai dai in ya ga abin da ya fi ƙarfin shi ya rabu da kai tilas, amma bai hana kuma ya dinga turo maka runduna. Saboda innahu yarakum, Allah da kanshi ya ce yana ganin ku, min haisu la tarawnahu, yana huwa wa qabiluhu, da shi da ma'aikatan shi, yana da ma'aikata. Don qabilu huna Ma'aikata, yana da masu kai hari ƙwararrun hatsabiban shayaɗi, wanda in ya ɓullo maka ta nan bai same ka ba. Masalan, zai tallata maka mata, matan banza, ya ƙawata maka zina. In ya buga, ya buga, ya buga, bai same ka ba, sai ya tallata maka girman kai. In ya buga, bai ya ga alaman kai bai same ka ba, sai ya kiri mitin, kiri taro na dukkan shayaɗin na ƙasa gaba ɗaya. Shi wani ya fi ƙarfi ma, ya fi ƙarfi na, ya za a yi? Shi ne hikiman shigo muku da wannan aya na cewa huwa wa qabiluhu. Kuma abin da an mushkila shine suna ganin take-takenku min haisu la tarawnahu, ta inda ba ku taɓa tunani. Shaiɗan na iya jarraba ku da hasada. Duk wata hanya da ka sani ta halaka a duniya, wallahi ba wadda ba a taɓa yi gaba gare ba, kuma ya san wada an ka yi an ka halakar da na gabanin kowace hanya. Don haka kar ka yi kurin cewa kai ahli sunna ne, ko kuma kai ai malami ne na sunna. Kai ma a target, wallahi kai ma ya kai ma hari, da in ya halakar da kai kai kadai, to ya samu sa'a. Subhanahu wa ta'ala ya ce na biyu, inna ja'alna shayatina awliya. Kun ga wani bala'i kuma. Allah ya ce mun ƙyale, mun sanya wasu shaiɗannun mutane ‘yan iska, amma an ɗauke su waliyai.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Ku dibi fassarar aya, inna ja'alna shayatina awliya. Mun ɗauko wasu shaiɗanu masu biɗan matan mutane, masu ba matan aure sa'a su ɓata su, suna alaƙa da mata ta hanyar banza, wasunsu ma hadda halatta auren mata biyar, kuma su ba annabawa ba ne. Ga su triple tantagarun shayaɗin, amma kuma an maishe su auliya. Suwa suka ɗauke su waliyai? Lilladina la yu'minu, mutanen da ba su ba da gaskiya ga haƙiƙanin shari'a ta musulunci, su suka ɗauke su waliyan Allah. Naɗi ne na ƙarya da ƙarya, babu wani wahayi daga Allah, ba wata aya da ta tallata sunayensu, ba wani hadisi da aka yi ishara da su, wasu magabata ba su yi maganarsu ba. Kuma inda abin zai baka mamaki, akwai tantagaran waliyan Allah kuma an hana a ɗauke su waliyan. Kaga Abubakar radiyallahu an, wallahi waliyin Allah ne. Umar bin Khattab waliyin Allah ne. Usman bin Affan waliyin Allah ne. Ali bin Abi Talib waliyin Allah ne. Dukkan muhajirun da ansar da Allah ya ce ma radiyallahu anhum, wallahi dukkan su waliyai ne. Amma an cire sha'awarsu kuma cikin zukatan wa'innan mutane shedan. Akwai wanda bai ko son ka kama magana Abubakar radiyallahu, sai mun yi taka tsantsan da sherin wannan dattijo shedan. Ya girmi kowa a duniya yau, babu wallahi wari ne. Kuma Yana da wani irin haɗari, subhanallah, wani irin haɗari ne, bai cika zama wurin mutanen banza ba. Wato ƙwararre ne, ya san wanda ya riga ya halaka, to min shi kai wuri ne tun da ya gama da shi.
Allahu Akbar.
Shi yasa kake ganin mu ana yawan sulhun mu, ana ta ɓaraka, ana ta saɓani, a yi ta rikici, kai sunna shi sunna, a yi ta faɗa, a rasa mi'ar dalili. Ka kawo aya, malami ya hasala, ya yi kamali irabin aya, amma ya ƙi yadda. Ba komai ba ne, shi ne Allah ya ba mu sifar shi, ya ce kama sali shaitan iz qala madha?
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان كفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Allah da kanshi ne ya ba mu shaida yanda ɗabi'an shaiɗan yake. Shi halin shi kamar sali shaitan, kamar shaiɗan ne, iz qala lil insani kfur, zai je ya kai ma mutum hari, ya neme ka ka lalace. Kuma inda wurin lalatar da kai da zai wani haɗari kuma, in ya yi maka magana ya gaba ka ji ba, ya turo abokai suka kasa in maka, wallahi suna iya shiga cikin jinin jikinka, majar dam, inda ka san jini na iya bi cikin jijiya ya kewaye jikin ɗan adam, wallahi yana iya bi ta nan har ya ta inda zuciya kai ta inda ƙwaƙwalwa, don ya yi duk wannan da yake iya yi. Shi ne Allah ya ce falama kafara, lokacin da ɗan adam ya kahirce, ya tabbata yanzu duk abin da ka kai halaka ɗaita, sai ya gudu. Qala, sai ya ce ni bari'un mink, ni wallahi ba ruwana da kai. Me yasa kuma yanzu shi ya halakar da kai, ingiza ka, yanzu kuma ya ce babu ruwa ne da kai? Dalili sai ya ce wa inni akhafu Allah, saboda tsagoron rama mutane, wai shi tsoron Allah yake, rabbal alami, bangijin talikai. Subhanallah. Shedan bai taɓa yadda ya gane ku kuna shirye-shiryen tahiyar da addini, sai ya kira muku taro. To ga ɓannatan ganin suna so su zo su yi mana ɓanna, wai ku ne maɓannata. Cikinku ya za a rarraba ku, kowa hibi ɗaiɗai daga cikinsu. Shi yasa Malam Suleiman ba yana cikin masu tsantseni. Duk abin da ya yi musu a mimbarin nan na an tara mai nauyi da yawa, wallahi babu wanda bai da shi. Shi yasa mu masu wa'azin Afirka, wallahi sai mun hattara, sai mun yi taka tsantsan. Yanzu an samu mutane da za su bi ka makarantanka, su bi ka mazaunarka, su je su same ka, ga ka malamin sunna kuma ka yi karatu gwargwado. To cikin hikiman shedan da hatsabibancin shi, naka almajirai sai su zo su gewaye ka, su bi wani malamin sunna duk su ɓata maka, su gina maka gaba da na'ibinka in kai liman ne, ko su tunzura na'ibi ya ƙi limamin shi, nuna shi an danne shi, shi an mai da shi banza, shi ba a komi da shi, ya tunzura ka. Ko da kaka ahama ka rabu da jama'a, da ka rabu da jama'a ka halaka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bil jama'a fa inna yadallahi ma'al jama'a faman shadda shadda finna.
Hadisin shi na gaba ce fa inna ma ya akulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiya. Duk inda kaga kirkeci ya laɓaɓo cikin gargen tumaki da awakai, dabbobi, kaji an ce maka ya kama ɗaya, to hita garge ta yi. Haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Ana tahiya da ita wurin kiyo, ta tsaya wani cince-cincenta a baya, kowa ya tahi cikin gayya ya barta ita kadai, sai ya laɓaɓo, sai buge ta, sai cinye ta, sai kashe ta. Haka duk malamin da ya fita jama'a, wallahi shedan zai ji ƙarfin halakar da shi. Menene magani? Haƙuri. Kowa bai mutuwa sai ya gama mallaka arzikin shi. Kowa bai mutuwa sai ya gama kai inda Allah ya ƙaddara mishi ya kai, ko na daraja, ko na dukiya, ko wani abu. Akwai malamai masu karatu amma Allah bai ba su harshe ba. Amma in aka baje littattafai, kai sai ka rena kanka. To irinsu sun fi kowa cancanta su yi taka tsantsan, domin almajirin almajirinsu na hin su harshe, kuma jama'a su bi shi su tai mai kabbara. Kai ka manta da taka ni'ima kai kuma, domin kai malaminsu ne, komi sun ka zama kanka zai dawo. Musulmi, yaya za mu yi to mu kuɓuta ga sharrin wannan dattijo hatsabibi wanda ya taɓa nuna ma Allah yatsa a suratu Isra? Saboda rashin kunya shi ta yi yawa, ya ce ma Allah gaba ɗaya, ƙala ara'aitaka.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Ƙala sai da ya nuna ma Allah yatsa, don lafazin larabcin yana nuna akwai wulakanci a ciki. Ƙala sai ce, ara'aitaka, Allah ka ganka. Duba ku gani ma'anar aya fa. Allah ka ganka. Hadha alladhi karramta alai. Wallahi wannan da ka girmama shi a kaina, na fi shi cancanta, na fi shi komai. Amma ka ɗauko shi ka ce yanzu shi ne ake ji shi abbabba bisa gare ni. To ina gaya maka magana ɗaya sai ka ci mai magana da warin shi. La'in akhartani ila yawmil qiyama. In ka kuskura ka bi min tsawon rai, ka jinkirta ni ban mutu ba har zuwa ranar alkiyama, an gama wallah, sai kawo yawa ba ga kowa ba mai bin ka. Lahatin kanna zuriyatahu illa qalila. Ce wallahi dukkan jama'an ka zan halaka su, kowa, ban barin dan agaji, ban barin alarama, ban barin malami, ban barin tajiri mai taimakawa, kowa na san in dai ni yawancin rai ɗaiɗai da ɗaiɗai duk sai na halakar da su. Ku ji wannan fa alkawari da yi. Kuma bayan wannan alkawari sai muka yi rashin sa'a, wata mata da mufassirin rahimahumullah suka ce sunanta Zulaiha, wadda ta auri Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam a cikin mafi rinjayen ƙissa ta suratu Yusuf. Kuma sai ta yi wata magana mai haɗari, ta ce wa ma ubari'u nafsi.
وما أبرئ نفسي.
Saboda me?
إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Ta ce wa ma ubarri'u nafsi, magana tana yi da kanta amma Dukkan mu ta shahe mu. Ta ce wallahi bayan isa ba in kuɓutar da kaina daga halaka in ba taimakon Ubangiji ba, amma ubarri'u nafsi, saboda innan nafsa, haƙiƙa rai ta kowa, la'ammaratun bisu'in, ranka yana ƙawata maka mummunan abu, illa ma rahima rabbi, sai abin da Ubangiji na na jinƙan shi ya shahe ni ya yi mun haka. Kai ma in ba jinƙan Allah ba, to za a bi ka ta hanyar da shaiɗan yake da iko sai ya halakar da kai. Dole ka san da wagga magana. Inna rabbi gafurur rahim. Ta ce haƙiƙa Ubangiji na mai gafara ne mai rahama. Shine ahlul ilm suka ce ta tsorata mu kuma ta yi mana bushara. Ashe kenan ko da muna ga shedan ya ɗauki alwashin halakar da mu, mu kuma ɗauki alwashin neman gafara ga Ubangiji. Duk abin da zai faru ka tuban mu Allah nan take. Kalli wani sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, yana tahiya sai ya gamu da wata mata, sai ta bashi sha'awa. Ko da ta ahama ya rungume ta, yayi kisin ɗinta, ya sumbance ta. Ta dai ba ta ce mai ƙala ba, don ba ruwaya ta zo ba, a dai san me ya faru ba ƙarshe. Bayan ta tafi ya dawo gida sai ce kai, amma na yi ɓanna. Sai kasa zama, ce kai, barin kai ƙarar kaina, in haddi ya dace da ni a kashe ni ya min in mutu da wanga laifi. Shi yasa kariyar laihinka, ka yi ta gaddama kana kare laihinka, ba mahita ba ne. Binda an mafita, da inda kuskure ya zo ta tabbata kayi, ka tuba kawai. Kana tuba, man taba taba Allahu alaihi. Wa tuba kuma Allah zai karɓi tuban shi, bai dibin girman laihi. Subhanallah. Kai in banda Allah yana gafara, yana algafuru rahim. Subhanallah. Ya Khalid bin Walid zai musulunta, Allah ya karɓi musuluncin Khalid, saboda kaddara ta riga fata. Allah gafuru rahim. Kar a same ka mai tsaurin kai ga shari'a, ka zan mai taushi, hatta walau inda ka yi ba daidai ba, ka gano kai da kanka ko wani ya gano maka, ka karɓa. Kamar yadda kila lokaci da ya kai mu a fito da aya da za ta fito da wannan ƙarara. Sai ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, na halaka ya Rasulallah. Sai Annabi ya ce, me ya halakar da kai? Sai ba shi labari a hanya ga abin da ya faru da shi da wata mata. To bai dai zina da ita ba, kuma an haramta mai ya sumbance ta don ba matar shi bace. Haka sai Annabi ya shiru. Ya nuna wannan hukunci sai in Allah ya aiko ya faɗi wadda za a yi. Shi kuma ya koma gefe ya zauna, hankalin shi a tashe, amma dai ya yadda da duk hukuncin da ya zo daga Allah, wallahi zai karɓa ya tafi yayi. In kashe shi za a ya yadda wallahi, a zuciyan shi Allah ya ga haka. Sai Allah ya aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayoyi guda biyu don su shahe mu a duniya ga baki ɗaya. Aqimis salata darafayen madha?
أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل.
To ko menene?
إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين.
Sai Ubangiji ya aiko da wannan aya. Aqimi salata, ka tsaye da sallah, umarnin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ai duk mai hankali ya san in Allah ya ba Annabi umarni, mu ya ba umarni, sai in yayi taksisi ya ce wannan kai kadai, khalisatan laka min dunil mu'mini. Shi yasa yanzu 'yan Afirka, 'yan al'ada suke ba mu wahala. Wallahi mun sha wahala. Ba a taɓa yin wani zamani ba a tarihin duniya irin zamaninmu, wanda in dai ban da zamanin Musa Samiri, ko shi kuma nan take Allah ya kashe su gaba ɗaya don abin ya tsaya. Amma wallahi ina gaya muku, duba tafasirai, tun da Allah ya aiko Nuhu, duk wanda ya karɓi musulunci wallahi ya ba kahirci. Kuma Hudu ya zo bayan Nuhu alaihi salatu wassalam, duk musulmin da ya karɓi musulunci, mace ko namiji, babu bid'a, babu al'ada, babu tsahi, babu shirka, babu aikin kaba'iranci, babu, har sun ka kare Hudu da jama'ansa. Ahalul ilm sun rubuta cewa lokacin da aka aiko Annabi Salih, shi ya zo bayan Hud alaihi salatu wassalam, duk wanda ya kalma shahada ya ce la ilaha illallah Salihu Rasulullah, wallahi ya bar duk abin da ba annabi ya karantar da shi ba, ya bar shi. Haka bayan Sale aka turo annabin Allah babba, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Duk jama'a ta Annabi Ibrahim babu munahuki a cikin jama'ansa, babu ɗan al'ada a cikin jama'an shi, babu mushriki a cikin jama'an shi. Duk abin da Allah ya aiko ya zo da shi ya faɗa, an tsaya nan, maza da mata. Matsalan nan ba ta fara gurɓacewa ba sai zuwa irin lokacin Annabi Musa, Bani Isra'il. Amma Lot, ko cikin gida ne da ka ambaci wata mata wadda ta bijire, ai dama ba ta karɓi musulunci ba. Nuhu da aka ji ɗane ya bijire, to ai ɗan bai musulunta ba. Kuma Nuhu bai samu annabci ba sai da shekara 40, ɗane kuma gashi shi ma ya balaga, don haka bai karɓi musulunci ba. Annabi Sha'aib alaihi salatu wassalam shi ya biyo bayan Lot, bai samu fanɗarari ba daga cikin musulman da suka musulunta a hannun shi. Kai in kana biɗa inda matsala take namu lokaci, limamin juma'a wallahi sai ya tsahi shege. In ba shege ba ne, don Allah jama'a, mine ne kai da ababba limamin juma'a gaba ɗaya yana tsahi? To huɗu ba mi zai yi ran juma'a, mi zai gaya wa mutane? Ko kuma a ce maka babban malamin da a gari gaba ɗaya wanda ya fi kowa karatu, sai ka iske mugun mugun bokana, sai shegen biɗan mata. Duk inda ka ji miya, wallahi malam, yanzu kun sun yi zazzaune. Su babban aikin su wani ya ɓara uguma a Nigeria ko Niger ko Ghana, daga dai Afirka ya sheƙo, in ya taho kawai a gaya musu. Ƙur'ani gaba ɗaya suke rubuta ta baibai. Ku ji takakka in ban da Allah na mai hankuri. Ga Kaba suna kallo, ga sunan suna wulaƙanta Alƙur'ani. Haula wala quwwata illa billah. Allah ya aiko a gaya maka wannan sallah da maktuba, sallar farilla, Ta zama sanadin karkare maka wannan abin da ka yi bisa hanya da wannan mata. Saboda tsagoron jin daɗi sai ce, "Ni ɗaya na adda wanga abu." Annabi ya ce, Allah ya ce, a'a, ka kowa ka ba. Sai a ɗauko labarin siyasa, a ɗauko labarin malamai, wasu a zazzage su, wasu a yabe su, wasu a cewa ga anan, ko a ɗauko hansari yau za a yi wani ya ce kaza, shege bai da tsoro, shi ɗaya na. Ba abin da an mahita irin waɗannan kurakurai sai riƙe sallah. Aqimis salata, ka tsaye da sallah ɗarafayin menene na in azahar ta yi, kaga an samu rabin yini. Sallar da abba duha. Yanzu kuma ga ɓangare na yamma ya shahi azahar, ya shahi la'asar. In kuma magariba ta yi, kaga ga salatul magarib, ga salatul isha, ga kuma shafa'i da witiri. Wani abin baƙin ciki a yau, har da sun san ana shafa'i da witiri. Tunda Izziya yanzu ba ta kasa shekara 600, Risala ba ta kasa shekara 900 da rubutawa. Ina jin bana ma ta cika 1000 ma. Risala, don su Muwaɗɗa Malik duk ta rigaye su. Ahadari bai kasa shekara 400 da runa. Wani jiran ɗaya kai a gama sallah. Kuzut, wai waya an ka bugo ma ya yi waje. Waya banza. Wadda bai wuce in an gama sallah, ka yi nafila ka ƙare, ka yi azkar, ka fita waje da lura. In su 10 na 30 ga miss call nasu. Hadda bature ɗan iska sai da ya ma mahita amma ka ƙi. Wallahi kaga ayan nan da kuka kawo ɗazu, wallahi mun shiga uku. Rashin aiki da ita. Maimaita ta a Suratul Nun, falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Abu biyu ke cikin wannan aya. In muka bar sunna, abu biyu ke cikin wannan aya. Na farko, za mu gamu da fitina. Fitina. In baka san ma'anar fitina ba, da Larabci ne, tashin hankali. In baka san ma'anar tashin hankali ba, ka wa Allah ka shiga mota. Ka gane kenan. Da na so in gaya ma hanyar da a daidai ka bi. Amin. Sunna, barinta sunna, hadis ƙwaya ɗaya, Allah ya ce in ba mu bari ba, fitina na iya samu mu, ko kuma azaba, babba azaba. Saboda sunna, sahabi 70 suka mutu a gazwatu Uhud saboda saba ma umarnin Annabi ƙwaya ɗaya. Sahabban nan wasai da ta kai har da shi manzon karan kai ne haure ne kare. Saboda cikin jama'a ta yi wasu sun saba ma hadisi ƙwaya ɗaya. Ba shi ya saba ma hadisin ba, amma sai da ta shahe shi. Don me Suratul Anfal take cewa, "Wattaqu fitnatan."
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Suratul Anfal ta ce, wallahi ku ji tsoron fitina, tashin hankali. Kun ga fitina, in mutum guda ne zai zaƙulo ta, ba ta tsayawa ga wanda ya tono ta shi kaɗai. Kowa sai ya ji ga jiki ne. Yau wallahi dukkanmu muna ji ga jikinmu. Sai dai in kai ka hito mazaunar ku ka faɗi, amma gidan kowa har da masu kuɗin suna jin jiki yau, har da tajiran. In baka sani ba, wani dunu-dunu ɗaya na kai jari ya riga ya ƙare, wayo ɗaya na shi kai ka a gane.
Kai kana gani kawai ya yi lodin albasa, kawai ga shi nan ka ɗauka, ai ga kuɗi. Duk bashi ne za a je Abijan, an dawo a biya uwa bashi, a ɗan samu na cewa ne. Masu ikon nan duk cikin fitina suke. Mu ga mu nan. Kuma wani abin da zai baka firgita shine Turai ruwan sunanan na son su jaye. Kuna ji ga rediyo. Dama yankin Sahel su ne analysis, nazarin duniya na ƙarshe da aka yi cewa har a yi tashin duniya, yankin Sahel akwai arzikin da za a ribanta da shi a rayu a duniya. Yankin Sahel kuma ya haɗa hadda Nigeria. Akwai wasu ruwa kwance nan Agades, sun sha hotawa sun tafi, sun biya Borno, Chadi sun tafi, sun shiga Kamaru, sun zagaya Mali, sun biyo haka gefen Yamai sun tafi. Wasu ruwa ne da wasu arziki, har a busa ƙaho wannan arziki bai ƙarewa. Turawa sun gama gano haka, don haka suna buƙatar su taso daga Turai in ta kai kiki kaka su dawo wurinmu. Bai yiwa su dawo wurinmu sai mun ɗaga. Shi ne ake yi mana banda kunne banda hure yau. Baka da mahita banda addini. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Kullum aikin da za ka yi mai kyau yana yaƙi da kurakuranka, yana goge su, don ka samu dai ka tafi gaban Allah ba da wa'annan zunubai ba. Shi yasa Allah ya ce wannan aya ta shahe kowa. Zalika dhikra lidhakirin. Wa'azi ne fa ga masu iya ɗauka wa'azi, amma wa'azi ne ga masu wa'azantuwa. Kuma wani abin haɗari, Allah rama, Suratul Qaf, wannan sura tana cikin surori waɗanda duk juma'a bayan juma'a annabi yana karance ta a cikin huɗuba. Har sahabbai sun haddace ta saboda karanta ta a mimbari, farkonta har ƙarshenta. Yana iya huɗuba da ita zama ɗaya, yana fashe ta kuma yana musu kuka. A cikin wannan sura Ubangiji ya ba da tarihin tashin alkiyama, ranar da wani shaiɗani zai zo don ya tona maka asiri. Wa qala qarinuhu madha?
وقال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
To na'am.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Wa qala qarinuhu, wanda a ƙarininka, domin hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kowane ɗan adam baligi, daɗa namiji ne shi ko mace, akwai shaiɗan da Allah ya halicce shi, wani hatsabibi ya haɗa shi da kai. Karka ji na ce kai, ni ma ina da nau, kai kana da naka, yana nan tare da kai. Bari ganin ɗakin ku bai da gado, yana tare da matarka, yana tare da tsohonka da tsohuwarka da ‘ya'yanka da iyalinka. Dukkan bugun hwarin nikire ga musulunci fa aslam, sai musulunta. Don haka banda wanda ke ingiza ni ga ɓanna. Kaka ga wani malami ɗaya aikata ta'asa, yi ƙoƙari koyi mai nasiha ya dawo ga hanya. Ga kama aito ya sani malami na ku ta kila ya murƙushe shi. Musulmi Yana daga cikin hanyoyi da za mu bi ɓangaren rayuwa, mu sauko mu cire gida. Fara wa'azi ni ce, oho, ko kwashe wa'azi ni ban ji ba ko, wallahi tashi zan yi. Kar ka yadda, hito saurara. In ɗanka ne, saurare shi. In ɗan agaji ne, saurare shi. Malam Kabiru nan, Kabiru biyu ne nake mamaki a duniya. Kabiru, Malam Kabiru na Konni da Malam Kabiru ne, amma tiƙeƙe da ciki malam sai babban gida. In ka je Maraɗi akwai wani, in ka gane ɗan agaji ne, abin sai ya ɗaure maka kai. Agaji da gida ya hina. Amma wallahi kar mu kuskura mu ba shaiɗan dama. Kai malamin islamiyya ne, an tashi daga islamiyya, wata ta ƙi saurin zuwa gida, ta tsaya ruhe taga, jawo wa ga ƙofa, ɗauko wa ga rula, ɗauko wa ga dasta, jaye wanga benti, ce ke, wuce, miji kai nan. A'a, cikin bulugu, ka ce mata, ke bulugu, wuce. Shaiɗan da kai ke gani, kai na za ka yi kazar-kazar ka yaƙe shi. Kar ka bari ya samu, kar ka ce wai kana da imani, kar ka dogara da imaninka. Ba, bata. Haka in kuɗi ne ba naka ba ne, yi taka tsantsan. Mace ba mallaka ka ba, yi taka tsantsan. Ko menene dai kai dai kafa kafa, samu ka mutu da imaninka. Wa'azi na ahli sunna su kama zikiri yanya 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 don ka ajiya, don sun san in an jiya yadda za a yi. To inda sun san ko an jiya ba a ƙarya ta muka yi, mi an na yaya don ka a ji mana. Wallahi sun yadda da wallahi in dai an ka ba wani ma baki gare su, wallah in ka bari sun ka waɗi. To baki ba magana baki ba ne, dalilai ne abin haɗi. A ku kuna shiriri ta shi addinin nan shekaru da yawa an yi mai tsarin da ko ka shigo ba ka iya gyara ciki ne, ba ka iya canza shi. Don ko hadisin arwala za ka diba na kurkurar baki, sai an ce maka haddasani wane, an wane, an wane, an wane, an wane, an Aba Huraira, an Usman bin Affan, an Nabi. Sai an haɗi suwaye annabi ya hadisin gaban idonsu, rijalul hadis. Kai na annan kana ta bankaura. Su waɗanda Allah ya shirye sun riga sun san ga wanda a daidai, ga wanda ba daidai ba.
من أصحاب السعير.
Sai Ubangiji ya ce a gaya muku, inna shaitana, haƙiƙa shaiɗan, lakum. Wai meye ma'anar lakum? Ba mutane yake nuhi ba. Inna shaitana lakum, haƙiƙa shaiɗan gare ku, ku musulmi, adu, wallahi maƙiyinku ne. Don kahirai kan ya riga ya gama da su. Sai Allah ya ce, fattakhiduhu aduwa, wallahi ku riƙe shi maƙiyinku. Don haka azkar, dukkan azkar na safiya da yamma, ku mai da su wani abu mai kama da wajibi a kanku. Malami ya koya muku azkar. Ku dibi su Abubakarin Siddiq radiyallahu anhum, duk girmansu da malincinsu, sai da annabi ya sa musu lokaci na musamman. Ba ƙur'ani zai koya musu ba, ba wani abu zai koya musu ba, zai koya musu azkar. Ga abin da za a karantawa da sahe, ga abin da za a karantawa da yamma, ga abin da za a karanta a jeji, ga abin da za a karanta a magewai, ga abin da za a karanta a nan a can. In ba ku riƙe su ba, to an fara mai da hannun agogo baya, don mata suna da ƙarancin bin wannan azkar. Shi ko yanzu mun bincike ya samu gano Wallahi jinnu na nan na ta shiga cikin matan ahli sunna. Kaji kuma inda ya bullo. Ba dai bata ka koya mata azkar ba, bata karanta azkar ba, ta shiga magewayi sai jinnu hibiyo ta. Ta je wurin buki, jinnu ya gamu da ita, ya shiga cikin jikinta. Ƙarshe an ta asibiti ba a gane komi ba. An yi jike-jike ba a gane komi ba. Wallahi in ba ka yi hankali ba, kana zuwa wa'azi ya mai, wallahi sai uwarta ta taho ta ce, to abin ga ba na asibiti na ba, shi ko mijin gana ki an ce mai gawa da za a yi yaƙiya, don haka tahi mu tai kahin shi dawo. Kana can ya mai wurin wa'azi, ashe mushurika ta lalace, ta halaka, gida ya lalace. Don haka ɗiyanmu ‘yan mata koya musu azkar a islamiyya, yaranmu ‘yan maza masu shiga cikin haki, cikin duhun itace da ciyawa suna wasa, su shiga ruwa, ku koya musu azkar. Ba azkar kaɗai ba, da an yi kiran magrib, duk yaron da bai da hula ya sa hula, duk yarinyar da ba ta da sutura hijabi ta sa hijab. Da magariba ta yi. Mata a kula da mata da maza, a ɗebe ƙumba ka a wuce kwana 40, a cire gashin hamata, a ɗebe gashin mara, a dinga wanka, a rage zubar da shara cikin gida, bizo-bizo shara duk a dinga gyara su. In dare ya yi za a kwanciya, turmi a jice shi ko a ruhe shi, kula, kwano, ƙwarya, talle, tukunya tuwo, a ruhe su ko a jice su. Kar a bakon na buɗe, duk shaiɗanu suna yawo cikin dare, nan ake ɗauka wannan fitintinu. Koya mata azkar na shiga magewayi da fitowa, na tashi daga bacci, na wurin kwanciya, don in ta faru gare mu abin kunya ne. Kuma mu ba mu da laya, ba mu da karhu, ba mu da daga, ba mu da ɗamara. Don haka sai musulunci sai ya koya muna azkar, koya muna azkar don su zama su ne muku madadin wa'ancan, don da wa'anga su ne a shari'a. Kuma duk tahiya da za ku yi, za ku yi tafiya da dare ne, za ku yi tafiya da rana, za ku je wurin wa'azi, ku sa tawadi'u, kar ku sa alfahari, ku yi magana mai kyau, ku nuna ga Allah kuka dogara. Kada ka ce kai wallahi baka jin tsoro, wallahi ni, wallahi ni ina ruwa na, ko tsakar dare ni tashi, a kakkawa Allah haka nan. Kai dai kai azkar. Ga su a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, ga su bismika allahumma alladhi la yadurru masmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, ga su ayatul kursi, ga su qul uzai, ga tsarin kwanciya kan gado ta dama har sai in dare yayi ka koma ta hagu in jikinka yayi ɗami, ga arwala, kwanciya da arwala, ka hoke dokoki, duk suturar da asar kahe ga hanga sarkahe a ɗaki. Ka san mata wasu buga kusa suke su sarkaye tawahi, wasu maza ma haka suke. Kowace iri ka a sanya ta gobe sai an yi bismillah. Hadisi ne shi ma, saboda suna zuwa cikin dare sai su ɗauki tawahin su sa su tai buki. Aljani hisa shedani ta yayo buki ya dawo, ko ya taho ya sa ya zo tsakar gida yana wani kuri da rigarka, yana wani babbanniya, yan uwa na kyalkatar dariya. In ya gama ya ta aje ya ta ya to in za ka sa ka ce bismillah. Haka nan gado in kun daɗe ba kowa a saman shi, a zo a yi addu'a a kakkaɓe shi so uku. Kowa yana nan kwance wurin ya yi kwana za a ɓaƙale shi ya faɗi. A ƙarshe ku yawaita sadaka, ku bar wasa, ɗan abincin da kuke ragawa gida ku dinga sadaka, ɗan noma da kuka yi ku dinga sadaka. Kar ku bari gidanku duk da yunwa ta yi yunwa, duk gidan da ake cin abinci a gidan Allah ba zai bari a yi yunwa ba. Ko da ƙadangaru, ko da tumaki, ko da abin nan kaji, wata tsohuwa mai zuwa ɗan bata ɗan guntun tuwo, ya kingin shinkafa, ka ku wulaƙanta abinci. Kuma kowa shi economy, kowa shi economy, ma'ana kowa shi tanadi. Ku gaya ma mata ka a sake almubazzaranci da kayayyaki.
A yi tanadi saboda ba mu san inda za ana ba. Muna roƙon Allah saka muku da alkhairi. Akwai Alhaji Umaru Isa, na iske aikin da yake ƙofa gidan marigayi. Bangiji Allah shi mishi albarka, Allah ya ƙara buɗa mishi. Da sauran dai dukanku malamai da kuka yi mana wannan kara, musamman Malam Ibrahim Kwanni na ɗaya daga cikin yara wanda muke alfahari da su wallahi. Wannan bawan Allah, Allah ya ƙara mishi albarka. Malam Hamisu Galmi, duka Allah ya saka muku da alkhairi. Dr. Abubakar Riba, Dr. Suleiman Bawa, Sheikh Ahmad Muhammad Koko, alarammominmu guda huɗu da ma'aikatanmu da 'ya'yanmu da sauran dattijawa, kowa Allah ya kai shi gida lafiya. Jama'a, Allah shi mana albarka ga baki ɗaya. Akwai malamai nan gari, alhamdulillah, akwai waɗanda suka rasu dai, duka Allah shi yahe masu. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.